Siffofin da suke hana mace auruwa da wuri.
Mace mai yawan fara'a ga kowa.
Mace mai kaifin harshe.
Mace mai yawan son ado idan za ta fita.
Mace maɓarnaciya.
Himma TV.
Aka ce mace maɓarnaciya, ana nufin macen da bata iya tattali ba, komai ta samu a cikin almubazzaranci take, kamar yadda aya ta zo a cikin Alƙur'ani, Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa inna shaytana kana li rabbihi.
Mace mai yawan son ado idan za ta fita. Da yawa daga cikin wasu 'yan mata za ga idan za su fita unguwa ko za su je makaranta ko wani abu, sai ga sun yi ado, sun caɓa ado, ta kwaɓa wannan, ki shafa wannan, ki saka wannan, ki sa turare, ki sa acuci, ki yafa gyale. Wannan yana rage wa ƴa mace ƙwarai da gaske kima a idanun mutanen da suke burin aurenta. Yana da kyau a matsayin ki ta mace mai tarbiyya, ki san irin kayan da ya kamata ki saka a yayin da za ki fita unguwa ko za ki je wani gurin ko kuma za ki je makaranta, da kuma irin kwalliyar da ya kamata ki yi. Ba wai ki caɓa ado, ki sa acuci, ki yafa gyale, ki wannan ki wannan ba, don hakan yana rage wa mace daraja a idanun mutane ƙwarai da gaske.
Mace mai kaifin harshe, ma'ana macen da take da yawan surutu, ba ta iya kame bakinta a gurin da bai kamata ta kasance mai yawan magana ba.
Mace mai yawan fara'a ga kowa. Da yawa daga cikin 'yan mata za ka ga suna yawan fara'a, ko kuma in ce mata marasa kamun kai, za ka ga suna yawan dariya, musamman in sun fita waje ko cikin ƙawaye ko cikin abokanai, za ka ga motsi kaɗan dariya, surutu, yawan fara'a ga samari, abokin yayanki, ɗan maƙocinku, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, daga kun haɗu da shi sai dariya, sai fara'a, hira a waje, kowa ya miki magana ki tsaya ki saurare shi a waje. Wannan yana rage wa mace daraja ƙwarai da gaske.
Misali, kin
Fito daga gida za ki je makaranta ko an aike ki, in kin ga ɗan maƙocinku sai kin mishi magana, kin ga abokin yayanki sai kin mishi magana, la wane kaza, wane Kabiru, wallahi an aike ni ne kaza. Haka irin waɗannan abubuwan ɗabi'un da za ka ga wasu 'yan mata suna yi, wanda haka yana sa mace ta wuce lokacin aurenta ma ƙwarai da gaske.
‘Yar uwa mace ta sani cewa ba daidai ba ne ta kasance mai yawan surutu ko kuma yawan zance a cikin ɗaiɗaikun mutane ko kuma taron su. Kar ki kuskura ki kasance kina aikata waɗannan abubuwa guda huɗu da muka lissafa. Allah ya sa mu dace.
Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ka sa mu kiyaye.
Himma TV. Shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.